Kuma akwai ciyarwa ta mustahabbi, ko ciyarwa ta, akwai ciyarwa ta iyali, ita ba wajiba ce. Ita ma ci da iyali wajibi ne, tilas ne ka ci da iyalinka, kuma abin da ka ci shi za ka ciyar da su, kakka ba su kai ka zo waje ka ci. Sannan akwai ciyarwa ta mustahabba, ta mustahabbi, kamar lokacin da buƙata ta kama a taimaki marayu, ai ka taimaki mabukata, ai kaza, ai kaza, wanda ta mustahabbi ne. Makota ba su dan abin da ya sawaka, duk ta mustahabbi ce, duk ta mustahabbi ce. Amma da ta zakka, da ta kafara, da ta iyali, wannan ba ganin dama ba ne, tilas ce. Da haka daina cewa ba ai na yi kaza sa sai da suka yi, ba abin da ya shalle su. In ta ga dawa ta ce ba abin da za ta yi, ba ta yi laifi ba. Wani fa zai bayar ce to ki sai da zaki, kuma yanzu ya gaba ai bai kama faɗa don rashin adalci. Sannan wai dar bil hasan ta sayyi'a, har yanzu alamomin su shine suna tunkuɗe mummuna da kyakkyawa. Ka ɓata musu, su kuma sai su kyautata maka. Ka zage su, su kuma su yabe ka. Ka yi da su sun ji komai cin zarafin su kai, wasu kuma inda za su yi bayanin ka, ai mutumin kirki ne. Kowa ya zo gida ya aika maka da wani abu, sai karkace ni ne. To wannan yana cikin duk alamun masu tataccen hankali, masu bin abin da Allah ya sauka da annabinsa. Allah ce idfa billati hi ahsan fa idhal ladhi bainaka wa bainahu adawatu ka annahu waliyyun hamid. Allah ce ka tunkuɗe da kyakkyawan hali, billati hi ahsan, da abu ka sa kyakkyawan hali ka tunkuɗe abin da aka yi maka na mummuna. Sai i zamo in tsakaninka da mutum akwai wata adawa ko gaba, sai koma tankar wani masoyi tsantsa tsantsan na kukuta zai koma masoyinka idan mutum koda da gaba tsakaninku in kada masa kyauta. Sai Allah ya ce ma yulqaha illa allazina sabar, amma ba mai iya karɓar haka yi abin nan ɗinta sai masu haƙuri. Kun ga haƙuri ko? Mutum ya ci zarafinka kaji, sai mai haƙuri. Ai shi sa Allah ya ce shi yana fata tare da mai haƙuri. Almi'iya qasa. Sannan ula'ika lahum uqubad dar. To duk da aka gama lissafin alamominsu, kun ga yadda, kun ga ashe kenan addinin musulunci ba kawai ibada bace, ibada ce da mu'amala. Bautawa Allah da kaɗai ta shiga bauta, ƙaunar annabi da yi wa annabi biyayya sallallahu alaihi wasallama, da kuma kun ga duk sun shigo a nan. Mu'amala gashi ta shigo ta kowane ɓangare, ba inda ba taɓa ba a wannan aya. Ba haka ba ne? Ba inda ba taɓa ba, ko ina an taɓa. Ashe ke da mu daina da awar cewar ko addini sai a sallah kawai, ashe ha a mu'amalolinmu ko ina, tunda har kasuwa an taɓa ta ana, har gun aiki an taɓa, tunda an yi magana ina kake hulɗa, an taɓa ko ina. To duk sun ka zama haka, sai Allah ya ce to ga makomarsu, ula'ika lahum uqubad dar. Allah ka sa mu a ciki da rahamar. Zai ce waɗancan wanda suka zama haka suna da gida na ƙarshe, gida suna da kyakkyawan ƙarshe, gida na da kyakkyawan ƙarshe, suna da wani gida na ƙarshe a kyau, gida gaya na ƙarshe a kyau. Kamar an tambayi Allah wanne da gida, sai sake yin bayaninsa. In baka gane gida na ƙarshe a kyau ba, to yanzu ka gane. Sai ce jannatu adanin, su da aljannatai na dawwama, aljannatai adadi na dawwama. Tun daga nan hankalin ka ya kwanta, ba da wucin gadi ba ne na shekara biliyan 100 na dawwama. Wallahi ba za ka gane daɗin aljanna ba sai ka hango in an tafi lahira an shiga aljanna din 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 din. Wallahi ba za ka gano haɗarin wuta ba ga wanda zai dawwama a cikinta sai ka gano cin an shiga wuta cikin azabar nan din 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 din. In fada za a yi shekarar ƙwaya ruwa da shekarar ƙwayar ƙasa, a ce ran da za a fita muna ci, dan za ta za waye gari ta ƙare. To shi sa Allah ya ce jannatu adin, aljanna ta dawwama. Ko ga wata faranta wannan Allah da rahama kai ma wa man salaha min aba'ihim, ko yadkhuluna za su shige ta, jannatu adin za su shige ta, su shiga sai da kan ka sai ya fi daɗi ma. Tashi shiga a raka ka, mala'iku su raka ka gaba da baya. Yaya? Sai Allah ya ce to ga wani farantawa na wa man salaha min aba'ihim wa azwajihim wa zurriyatihim, za a shiga da su, za su shiga da duk wani izamo sun gyaru cikin iyayensu da matansu da ko da zuriyarsu da 'ya'yansu, za su shiga aljannar su da su da duk wani izama gyararre cikin iyayensu da matansu da 'ya'yansu, zuriyarsu ba duk za su shiga. Saboda farantawar gaya ce a nan. Idan ka shiga aljanna aka ce iyayenka ba shiga ba, to daidai da ke aljanna ana cire abin damuwa, wanda za a nama fi su durihim gil. Amma ka ce ka shiga aljanna ga baba ga abba, ga baba ga umma, sannan matan nan naka duka ga su, sannan duka ga 'ya'yan nan naka, yaya komai ya ji. Amma ka ce Allah ya kiyaye mutum yana aljanna, ‘ya'yansa ko ɗansa ko matarsa ko uwa ko uba yana suna wuta. To ba dan ana cire abin damuwa daga zuciya ba, ka gani. To amma Allah tunda ya sani aka tunda ya ce ya faɗi wannan, ya ce duk wani igyaru cikin iyaye da abin nan su ma za a haɗa ka da su ku shiga, saboda shi ne gaya farantawa. To amma ko sai Allah ya ce wa man salaha, wanda ya gyaru, ma'ana wani gyaruwar la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, ya bi la ilaha illallah da ma'ana abin da ta kunsa, Muhammadu rasulullah da ma'ana da ta kunsa, shi da gyaruwar. In bai imani ba, kowaye naka ba abin da zai haɗa ka da shi a aljanna, kowaye, ko uwa ko uba ko ƴaƴa ko mata, duk ba su yi ƴaƴan annabi ba, duk ba su iyayen annabi ba, duk wasu ga su can duk a wuta. Iyayenka ba su iyayen wani annabin ba, ƴaƴanka ba su ƴaƴan wani annabin ba, matanka ba su matan wani annabin ba, amma duka wasu an kai su wuta. Shi Allah imani kawai ke nema, ba ruwansa da nasaba. Bisa Allah ya ce duk wanda yake gyaru cikin su, wanda bai gyaru ba shi ya jiyo. Wanda zira amanu wattaba'atuhum zurriyatuhum alhaqna bihim zurriyatuhum, haka Allah ya ce a wani wanda suka yi imani zuriyar su ba da ƴaƴansu da waye suka biye musu akan irin wannan imani, Allah ya ce kuma za mu riskar da su rana gaba ɗaya mu ɗaya aljanna, za mu haɗa su gaba ɗaya mu tara su aljanna. Sai Allah ya ce wal mala'ikatu, ga wata faranta wannan mala'iku yadkhuluna alaihim min kulli bab. Ka Allah da iko yake, Allah da rahama, Allah ka gafarta mana. Ko ga wata farantawa, mala'iku za su ta shigo musu ta kowace ƙofa. Ka san Allah ce kowace ƙofa, Allah kaɗai san iya ƙofofin gidanka a aljanna. To sai mala'iku ta ko'ina suna shigowa, salamun alaikum bima sabartum, salamu alaikum bima sabartum, sakamakon haƙurin da kuka yi kuka ba Allah a nan duniya. Kun ga haƙuri? Mala'iku na su muku sallama, kuma sallama ma'anar salamu alaikum ɗin nan, amincin Allah ga duk wani abu na damuwa ya tabbata a gare ku, babu shi. Sannan duk wani abu da kuke so na jin daɗi za ku same shi. Shi da ma'anar salamun alaikum. Ko mala'iku da su riƙa kuma saboda kar abu yanzu idan misali zan mana a ce ko shugaban ƙasa ko mawaye sai ya zo ofis ya fito ya zauna, ba wanda ya zo ya gaishe shi, ko takarda ɗaya bai ga ba gaban tebur ɗinsa ba.
Ba wanda ya shigo, shuka shuru shuru. Dan Allah da girmama. Saboda haka Allah ya ce ‘yan aljanna, in ka shiga aljanna, to ta ko ina sai mala'iku suna kuma sai su maka wannan kalmar: "Assalamu alaikum, assalamu alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbad dar." Saboda ƙaba faranta wannan kalmar, kamar yadda na gaya mana haka ba da suka ce salamun alaikum ɗin nan, amincin Allah, babu wata matsala, kuma da yana tunaninta. Sannan matsalar gudun fita babu ita, ita ma za ku fita babu ita. Yanzu nan kawai duk abin da kuke so shi ake yi ana. Da ma ya sha'u na fiha wala ne na mazi. Allah ce ‘yan aljanna suna da duk abin da suke so a cikinta, duk abin da suke so a cikinta za mu musu. Allah ce kuma bayan haka muna da ƙari. Sai sun ƙari son su. Sai Allah ce kuma wala na mazid. Yanzu wani hadisi na cewar wanda ya samu aka gafarta masa, aka fito da shi daga wuta, Allah caje da shi i gurin abin da kake so maka. Ya ce a bani aljanna kaza, a bani abin, Allah ya ce ƙara. A bani kaza, a bani aljanna kaza, a bani aljanna, Allah ya ce ƙara dai. A bani kaza, a bani kaza, ƙara dai. A bani kaza, a bani, ya ce ka gama, to na baka ninkin haka sau 10. Na baka ninkin haka sau 10. Ka duba buri na ɗan adam. To na baka burin haka ninkin haka sau 10. Saboda haka mala'iku sai salamun alaikum bima sabartum. Kun ga haƙuri. Haƙuri ka bi Allah, haƙuri da abu da wanda Allah haɗa ka zama da su, iyalai kai haƙuri da su, kowa ya kai haƙuri da shi, kowa ina kai haƙuri da shi, ka ba haƙuri, sannan ka yi haƙuri ko mene ne, in dai bin Allah ne wannan ka daure ka yi shi, in dai saɓa Allah ne wannan ka daure ka haƙura ka bar shi. In Allah ya jarrabe ka, in samu ne ka ci daga Allah ne, ka gode masa. In aka san haka ce damuwa ce ko cuta ko rashin lafiya, kar ka ce wa rashin lafiya zai sa ka wannan yanzu shikenan ka saba Allah ka tafi gun bokanci da waye, ka haƙura kai maganin na halal. Fa ni'ma uqba dar, ma dallan ƙarshe ko ma sabartum, sai su ce da su fa ni'ma uqba dar, ma dallan ƙarshen gida mai kyau wannan. Wannan mala'iku ne fa suke faɗa musu haka, suke faɗa mana in Allah ya yarda. Allah da rahamarsa Allah zai gafarta mana. Ta kowa suna bullowa. Madallan ƙarshen gida mai kyau irin wannan. Iyakar kenan. Salamu alaikum. Allah ya sa mu dace. Sai mu tsaya nan. Abinda muka yi kuskure Allah subhanahu wataala ka gafarta mana. Wannan muka yi daidai Allah da rahama ka karɓa mana. Tambaya ce? Allah ko bai zo ba ne? A ranar Litinin da aka bai wannan Nazifi. Nazifi. To, ranar da Malam Idris ya zo ya yi ƙarin bayani na neman taimako, an sami naira nawa? 90,600. Allah ya saka da alkhairi. Wani bawan Allah ya ba da naira 1,500. Allah ya saka da alkhairi. Wani bawan Allah ya ba da naira 1,000. Allah ya saka da alkhairi. Yusuf Mani ya tura naira 200, Allah saka masa da alkhairi. Muktar Abdullahi ko? Ya tura naira 2,000, Allah saka masa da alkhairi. Ruhu Ruhu ya tura naira 800, Allah saka masa da alkhairi. Suleiman Shu'aibu ko ya tura naira 500, Allah saka masa da alkhairi. Anas Musa ya tura naira 2,000, Allah saka masa da alkhairi. A kan mene ne Nazifi, kai ka daina tafiya. Adnan Sale ya tura naira 300, Allah saka masa da alkhairi. Abba Wada ya tura naira 2,000, Allah saka masa da alkhairi. Ismaila Bako ya tura naira 500, Allah saka masa da alkhairi. Abubakar Umar ya tura naira 5,000, Allah saka masa da alkhairi. Masallacin Jibwis Benin na Yola sun aiko da naira nawa? 9,180, Allah saka da alkhairi. Wurin tafsir na mata jiya an sami naira 7,270, Allah ya saka da alkhairi. Yau an sami naira 122,850, Allah ya saka da alkhairi. Jimillar abin da ake da shi yanzu naira 883,140. Allah ya saka kwa da alkhairi. Abin da muka yi daidai Allah ka yarda da shi, da muka yi kuskure Allah ka yafe mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum. Allah ya ba mu alkhairi.